Muna fata Allah ya sa mu aiwatar da su inda za mu samu yardarsa. Abin da zan ce a ɗan mintunan nan shine tushen arziki. Menene tushen arziki? Jama'a da yawa sun ɗauka kuɗi shine arziki. Ta amma ba mai kuɗi ba ne ya fi kowa jin daɗi a duniya. Wasu sun ɗauka ilimi shine tushen arziki. To amma ba mai ilimi ne ya fi kowa jin daɗi ba a zaman duniya. Wasu sun ɗauka sarauta, wasu sun ɗauka lafiya, kowa akwai fassarar da ya ma arziki. To amma abin da zai jawo maka arziki na dindindin, arzikin duniya da lahira, jin daɗin duniya da lahira, rabuwa da tsoron duniya da lahira, abu ɗaya ne tak, shine imani. Imani kaɗai shine in ka same shi za ka samu arzikin duniya a cikinsa, za ka samu arzikin lahira a cikinsa. Kuma duk Alƙur'ani gaba ɗaya tun daga farkonsa har ƙarshe, duk abin da yake alƙawarantawa na samun nutsuwa da jin daɗi da alheri da ɗaukaka da mutunci da daraja, ƙima da kyakkyawar rayuwa da kyakkyawan makoma da kyakkyawan mutuwa da kyakkyawan tashi da kyakkyawan hisabi da tsira daga wuta da shiga aljanna, duk masu imani aka wa alkawari. Haka wanda ya buɗe Alƙur'ani zai ga hatta kira da Allah subhanahu wata'ala yake yi, ya kira masu imani har sau 89 a cikin Alƙur'ani. Masu imani Allah yake kira, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhal ladhina amanu. Saboda haka ya yi daidai da abin da malam mai Akhdari yake cewa awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani. Abin da ya zama wajibi a kan mutum ya inganta imaninsa, ya inganta aƙidarsa. Yana da ingantaccen imani, ingantacciyar aƙida. Wannan shine abin da zai ba mutum kyakkyawan arziki duniya da lahira. Kuma Allah ta'ala ya ce, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Sai ce mai allazina amanu wa kanu yattaqun. Man kana mu'minan taqiyan kana lillahi waliyan. Man kana mu'minan taqiyan kana lillahi waliyan. Al-imanu wattaqwa su ne sirrin girma da daraja a wajen Allah. Sheikhul Islam a cikin Kitabul Iman yake cewa gwargwadon yawan taƙawarka da imaninka, gwargwadon matsayin da kake da shi a wajen Allah, gwargwadon ƙaranci na tsoron Allahnka da imaninka, gwargwadon rashin nauyinka a sikelin Allah ranar alkiyama. Yace yu'ta bir rajulus saminu la yazinu inda Allahi janaha ba'uda. Za a zo da shirgegen mutum a gaban Allah ranar alkiyama, amma in ya hau sikelin Allah ba zai wuce fiffiken sauro ba, saboda nauyin na imani ne. Amma Abdullahi dan Mas'ud mutum ne mara tsawo, mutum ne mara jiki, har ma wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa shi ya hau bishiya ya karyo masa icen aswaki. Saboda haka sai sahabbai suka hango maƙyangyaman ƙafafuwansa 'yan ƙanana, sai suka yi dariya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, maƙyangyaman ɗan Mas'udu kuke wa dariya? Na rantse muku da Allah, nauyinsa a wajen Allah ya fi dutsen Uhudu. Dutsen Uhudun nan wanda tsawonsa a sama mita 120 wajen kilomita 4, amma aka ɗauki ƙafafuwan Abdullahi ɗan Mas'udu, saboda cike suke da imani, cike suke da san Allah, cike suke da tauhidi, in aka ɗora su a nan aka ɗora dutsen Uhudu, wannan ƙafa za su ta rinjaya. Kun ga ashe sikelin Allah ba na tsawo ko gajarta ba ne, sikelin Allah ba na fari ko baƙi ba ne, sikelin Allah ba na kyau ko muni ba ne, sikelin Allah ba na ƙiba ko rama ba ne, sikelin Allah ba na ƙabila da ƙabila ba ne, sikelin Allah ba wane ya haife ka ko ka haifi wane ba ne. Sikelin Allah wanda yake ba mutum daraja da shi shine imani. Da zarar mutum ya rasa shi, to sunansa nama. Shi yasa za mu ka waɗanda suka rasa imani, Allah sai ya ɗauko wata dabba ya siffanta su da shi Alƙur'ani. Mathaluhu ka mathalil kalbi, misalinsa kamar kwatankwacin kare. Wanda bai san kare da ɗabi'ar kare da halittar kare da halayen kare da kirkin kare da rashin kirkin kare da rashin mutuncin kare da haihuwar kare da zaman kare da rayuwar kare da kare uwa da kare uba da kare kaka da.
Da karya da yadda take haihuwa da 'ya'yanta, ya tambayi kulawa ko ya tambayi 'yan daba. To sai Allah ya ɗauki wani malami da ya karatu bai aiki da karatun ba, sai ya ce matsaluhu kama salil kalbi. Sannan Allah ya ɗauko waɗanda ya ɗora musu nauyin aiki da attaura busi ba, ya ce matsalul lazina hummilut Taurata thumma lam yahmiluha ka matsalil himari yahmilu asfara. Ka matsalil himari yahmilu asfara. Mutane ne, amma Allah ta'ala sai ya ce kamar misalin wato jaki ne aka ɗora masa mangalan littattafai. Dan an ɗora ma jaki mangalan littafi, wace daraja za ta ƙara masa? Ba abin da za ta ƙara masa face ya sha nauyi. Sannan za mu ga Allah ta'ala ko waɗanda ya ce ulaka kal an'am balhum adal. Waɗannan kamar wato dabbobi suke irin na gida, sai Allah ya ce kai sun fi dabbobi ɓacewa. Wani guri Allah ya ce man la'anahu Allahu wa ghadiba alaihi wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazira wa abada tagut ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'i sabil. Akwai waɗanda Allah ya mai da su aladu, wasu Allah ya mai da su birrai saboda laifinsu. Har wani sahabi a hadisin Muslim ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wai irin birran da muke gani yau da irin aladun da muke gani yau su ne waɗannan al'umman da Allah ya gaya mana Alƙur'ani ya ce kunu qiradatan khasi'in, su ne? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wata al'umma da Allah ya shafe ta ya mai da ita burrai ko mai da ita aladu ta haihu. Idan an mai da mutum alade ta hanyar masku, to a haka zai mutu, ba zai haihu ba, ba zai yi zuriya ba. Da haka duk waɗanda aka mai da su birrai da aladu sun riga sun mutu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kafin su ma akwai aladun, akwai birrai din. To waɗancan birran na asali da waɗancan aladun na asali su ne suka ci gaba da haihuwa. Amma wannan al'umma da Allah ya shafe ta ya mai da wasu aladu, ya mai da wasu birrai, waɗannan ba su ci gaba da haihuwa ba, sun lalace, a haka suka tafi. Kun ga ashe ɗan adam yana tsakiya, mala'ika yana sama, dabba tana ƙasa. Ɗan adam tunda ruhu ne da jasadu, ruhu da jasadu Allah ya haɗa wa mutum. Idan mutum ya yi aiki mai kyau, sai darajarsa ta yi sama, ya tarar da mala'iku ko ma ya wuce su. Idan mutum ya mummunan aiki, sai ya zo daidai da dabba ko ya ƙasa da dabba. Shi sa aka ji Allah ce ulaka kal an'am, waɗannan sun yi kama da dabba, balhum adal, kai sun mafi dabba ɓacewa. Kuma da wannan imanin ne Allah ya darajta wasu, ya kimanta wasu, ya martaba.